الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Alhamis, 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 30 ga watan Mai, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 95 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan fadilati Sheikh a Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin gaba na takwas, da a ciki malam yake bayyana mana wasu daga cikin ƙa'idojin da wannan manhaji na salafiyanci ya gina a kai. Kuma malam yana tattauna mana a kan gaba na huɗu, ƙa'idan da ke cewa dar'ul mafasid muqaddamun ala jalabil masalih. Ana gabatar da tunkuɗe ɓanna akan samar da kowane irin amfani. Kun fahimci wannan? A ƙa'ida a musulunci, don mutum zai je ya rage ƙiba, a mai tiyata, a reɗe kitse, a waye a waye, amma akwai haɗarin za a iya mutuwa, to wancan tiyatan na rage ƙiba bai halatta ba, domin rasa ran mafsada ne, rage ƙiban kuma maslaha ce. To wace ce muƙaddam? Mafsada ɗin ita za a kalla a hana faruwan wancan abin nan. Kuna fahimtar wannan? To shine malam zai kawo mana zancen Ibn Taimiyya a nan, da wannan zance na Ibn Taimiyya zai haska mana yadda ya kamata masu da'awa su gudanar da al'amarin kira da kuma karantarwa. Akwai yanayin da kana kallon wani abin arziki mutane za su ƙi, kuma ba za ka umarce su da yi ba, sai dan kana son ka hana su wani munkari ƙwaya ɗaya. An gano wannan? Akwai lokacin da za su ce maka su suna sha'awan yin munkarin, kuma saboda ƙwarewanka da gogewa a harkan da'awa kana iya ce masu masu yi, domin ka iya hana su wani mummunan munkari da ya wuce wannan, wanda a hankali za a kai lokacin da za ka hana su wannan duka. Ina ganin a nan ne na baku labarin wani fasto ko wanda ya musulunta ya zama yana mutanen shi wa'azi. Mutanen ƙauyen sun yadda duk za su musulunta, to amma su matsalansa ɗaya shine addinin musulunci yana kyaman giya, su kuma ba za su iya dafa ta da siyar da ita da kuma shanta ba. Ya ce, a in don wannan ne ku ci gaba da shan giyan ku, amma ku musulunta. Kaga giya a wurinsu mecece? Maslaha ce, amma a ba su da kafirci kuma mafsada ce. A gabatar da kau da wancan mafsadan shi ya fi a me a dawo a jawo maslahan daina shan giyan nan. Ana nan ran nan sai gaya masu cewa gaskiya kamata giyan ne ya zama ana shanta da tsari, kada ya kasance ana zuwa wurin Allah kuma da warin giya a baki. Wasu ma sun bugu suna can suna bacci sun kasa zuwa. Yana ba da shawara a riƙa shan giyan nan a lokacin da ba za a zo masallaci ba. Haka ya ta rage su. Ana nan ran nan an zo wani taro, sai wani ya tambaye shi ya ce wai a'a, wai malam me yasa kullum kai kayanka fes fes, mu kuma namu ba haka ba? Sai ce ai shi din bai shan giya ne.
Kuɗin da yake samu rara da bai shan giya da su, da su yake ɗinki, da su yake siyan sabulu da yake wanke kayan shi ya goge da sauransu. Kan kai haka duk garin su ya zama ba a shan giya. Amma yanzu da za a je a samu wani ustaza a ce mutane ne za su musulunta, wai ka ji wani malami ya ce su musulunta amma giyan su ta sha, sai ce ya zama kafiri yayi. Ya zai halattar da haram bayan Allah ya ce kaza, sai bugo aya. Kaga shi wannan jahili ne, shi ba malami ba ne, mai karantawa ne shi. Kasa akwai malami daban, akwai mai karantawa. Shi kawai mai karantawa ne amma jahili ne. Sai an karantar da kai da wannan ka'idan yake. Kun gano wannan da kyau ko? In ba haka ba akwai matsala. Misali, ku ne kuna zaune a masallacinku ko a makarantanku ko a cikin da'awanku, sai 'yan siyasa sai suka nemi su gana da ku akan suna neman ƙuri'unku. To a nan za ku duba ku ga menene maslaha kuma menene mafsada. Akwai yiwuwan idan kuka ƙi mara masu baya kuma suka sani har suka kai magaci, za su iya su cutar da ku. To a nan mara masu baya ya zama dole. An gano wannan? Duk da cewa dimokuraɗiyya fa kafirci ce kuma a ƙarƙashinta ne suka zo, to amma za ku dubi maslaha da mafsada. Yanzu ku ƙi mara masu baya, ku yaƙi da dimokuraɗiyya, wannan maslaha ce. Amma su kai magaci su hana wa'azin gaba ɗaya, wannan shi ko menene? Mafsada ce. To a gabatar da tunkuɗe wannan mafsadan ya fi amfani da wancan maslaha. Kaga wannan harkan sai kana da hankali, ka san me kake, kuma sai an koya maka. A ƙasan Indiya, kai ka san bayan da za a yi musulmi ya tsaya takara ya ce sai wani irin ikon Allah. Sau da mutane ne waɗanda suke baƙaƙen maguzawa maƙiya musulunci. Aka zo za a yi zaɓe, sai shugaban musulmin Indiya ya fito ya ce kada wani musulmi ya jefa ƙuri'a. Shi kuma ɗan takarar jam'iyyan da take da matuƙan farin jini, in ya rasa ƙuri'un musulmi zai iya samun matsala. Shi ne ya rugo gidan malam, ya za ka mana haka? Ya ce a'a, da buƙatunmu wanda tun lokacin mulkin wance taka kun take mana su, wasu kuma an ƙi shigar da su, saboda haka ba ni gishiri ba ka manda. Aka zauna da lauyoyi cikin dare, aka yi rubutu cewa dukkanin abin da ake masu ba daidai ba an sakan masu in an kai magaci, wanda suke buƙata kuma gashi za a yi masu. Cikin dare aka kunna gidan rediyo, ya ce duk inda musulmi yake zaɓa ba ma gujewa ne. Kun gano wannan da kyau ku? Ko a zaɓe shi ko kar a zaɓe shi, ɗaya daga cikin maguzawa ne zai zama. Haka ne? To amma kuma kaga yanzu akwai wata mafsadan da ke cin addini da wani ba maguje ya taki. To yanzu a kau da wancan mafsadan ya fi wancan maslaha na musulmi su ƙaurace ma shiga cikin siyasan ɗagutai. Jama'a kuna gane wannan? Akwai abubuwa da daman gaske masu ɗumin ƙirji da zafin kai da ƙidahumanci da hassada ba su gane abubuwan da ake sai an yi nisa, ba sa fahimta. Shi yasa idan mutum ya yunƙuro algawa ta malam dan me kuke yin kaza, wani lokaci inda jama'a a wurin bayan an taya sai mutum ya ce malam duk ka ba mu kunya, sai jama'a kunya na baku ba, na faɗi hakikanin gaskiya ne. In kalli mutum ce kai ba malami ba ne ai, kai kuma kana ganin shi malami ne. In ce kai ba mai da'awa ba ne, kai ba mai wa'azi ba ne, kai baka san halin da ake ciki ba, baka da wayewan kai. Ce kai mai karantawa ne. Kawai larabci ne iya haɗa baki kawai yana karantawa, amma bai sa abin da shari'a take magana kai ba. Akwai mafsadan da dolen ka kalle ta ko sai ka shiga wata ɓannan don kau da wata ɓannan. Jama'a mun fahimci wannan? Allah madaukin sarki ya taimake mu.
Da yawa daga cikin malamai da suke fitowa su uwa da makarbiya a cikin al'amarin siyasa, jama'a, ƙarƙashin wannan matsalar ne ba. To amma da yawansu, malam ka tashi ka je ka riƙa hana su ne. Kun gano wannan? Da yawansu ba su san haka ba. To in mutum ya kasance yana da duhun kai, ba zai fahimci me ake yi ba. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To shine malam ya ce wa yaqulu shaykhul islam. Malam ta so ka shiga cikin masallaci ne gaba ɗaya, ka dawo ka shiga cikin masallaci. Wa yaqulu shaykhul islam ba'da ma zakara jumlatan min al-furu'i al-mudraja. Malam ya ce Ibn Taymiyya yana faɗi bayan da ya ambaci wasu daga cikin jumloli waɗanda ake kutso da su tata ka'idatu dar'ul mafasid aula min jalabil masalih. Kun gane, ya yi bayanai masu tsawo ne. To malam ya datso saboda tsoron me? Saboda tsoron tsawaitawa. Ya ce wa annahu idza ta'aratil masalih wal mafasid, idan abin amfani da kuma wani abu na cutarwa ya taso, ƙuddimal arjah minhuma, ana gabatar da wanda ya fi rinjaye ne ciki, alal marjuh, akan wanda kuma shi ba marjuhi ba ne. Misali, ya ce ga ta nan, idan aka batta ta ta girma a cikin gari, zina za ta yi ta yi. To ga wani maneminta shi kuma wanda bai da sana'a, sai an ta tallafa mai sannan auren zai tsaya. Cikin biyun wanne ya kamata? Kaga dai shi an ce ya azumi ne saboda bai da ba'a na yin aure. Amma wannan idan ba a mata aure ba kuma za ta iya ɓata 'yan matan unguwan nan gaba ɗaya da samarin unguwan. Yanzu me ya kamata a yi? Na bai da sana'a wanda zai aure ta. Su ma da ya sallafa mai da ƙyar ne, wata rana a samu abinci guda biyu a ci a yini, wata rana sau ɗaya, wata rana ma ba a samu ba. Na ku kalli haƙƙi fa, liyon fik zo sa'atin min sa'atihi, wajibi ne shi zai ciyar da ita. Kuma lokaci wallahi 'yan marayar Allah bai da abin da zai bata, ko masu tallafawan sun gaji. Na mene? Ba wanda zai bashi sana'a. A na a riga kata fasada dafa a unguwan ma ba kowa ke samu ya girki ukun da za a zubo mai ba. A aurar da ita, duk yanda ma za a tara wancan ɓannan, to garin ƙaramar ɓanna na ƙin ciyar da ita sama da a bar wancan babban ɓannan ta ci gaba da tafiya. A cikin ɓannan ma ana kallon wacce ta bi girma. Kuna gano wannan da kyau? Shi yasa idan mutum ya ƙware a irin wannan ƙa'idojin, ya san usulu sosai, kuma ya fahimci wannan manhaji na salafiyanci, to jama'a za su yi ta karo da shi kuma suna faɗi. Saboda zai ta ƙoƙarin nuna musu ga ƙa'idan yadda manhajin yake, su kuma suna tafiya a bisa wani harka wanda su ba su ma san shi ba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya taimake mu. Shine mala ya ce idan maslaha da mafsada suka yi karo, to za a duba a ga wanne farin jayi. Yanzu ga wannan mafsada da mafsada ne suka yi me? Suka yi karo. To za a duba wani mafsada ne mafi girma, to mafi girman za a kauda, sai a bar wacce take karamaci. Jama'a kuna fahimtar wannan? Allah ya sa mu dace. Yanzu misali, akwai sakarkarin da suke ba da fatawan cewa idan talauci ya talauci kawai ka ƙayyade iyali. Amma ƙwayoyin da ake amfani da su wajen ƙayyade iyalin kuma Suna cutar da ita matan a lafiyanta. Na taɓa tattauna da wata likita, kafara ce ma ba musulma ba, ta ce aƙalla in mace ta haɗiye irin waɗannan magunguna na hana ɗaukan ciki, kun gano wannan, to aƙalla za su iya haifa mata da cututtuka 90. Ta ce ƙaramin ciki shine zai sa mata hawan jini, ƙaramin ciki. Ta ce duk wani system na jikinta zai lalace. Kuma consultant ce. Ta ce an waye gari mafi yawan waɗanda ba musulmi ba ba su yadda da wannan abin a yanzu don sun gano illan shi. To yanzu misali sai aka zo janka a matsayinka na malami, sai aka kawo maka wannan kes ɗin, ga talauci ya talauci, bayan da yake iya samun abinci, amma in yi amfani da wannan magungunan to za a daɗe ba a samu haihuwa ba har san da zai warware ya samu yadda za a rayu. To yanzu wanne ya kamata a yi? Za a ba ta waɗancan magunguna ne ta sha, cututtuka su kama ta ba adadi, ko za a ta haihuwa ne shi kuma yana ɗaukan ɗawainiyar yara da ƙyar? Wanne za a yi cikin biyun? Haihuwa. Saboda me? Na? Na? Wanne? Dan ya ɗaukan nauyin yara, ɗan kallo lafiya, mijijin tsuma fa kenan. Ok, wahala ne na jiki wanda ba mai cutarwa can can ba. Yaro lafiya, uwan yaro lafiya, shi ma lafiya lo, amma sai dai ƙara ƙwazo zai yi. Haka ne? Amma yanzu idan uwan ta cutu, ɗan ma sai ya yi me? Sai ya cutu. Sannan mai gidan shi ma sai ya yi me? Duk wanda suke alaka da su, uwa da uba, sai sun me? Kaga a bari ta ɗauki cikin ta haihu a shiga wahala ya fi ta amfani da waɗannan tsinannun ƙwayoyin. Kun gano wannan da kyau? Shi yasa Allah ya tsine ma bature albarka. Su zai ƙirƙiro waɗannan, sai aka samu su ƙidahuman ustazai masu karantawa. Don ina son ku riga gane, ku dance musu masu karatu, masu me? Karantawa. Sai suka gaba da waɗannan tsinannun fatoyin saboda rashin ilimi da rashin fahimta da rashin lura da irin waɗannan abubuwan da kan je su komo. Kawai idan aka kira su aka zaunar da su aka yi masa jawabai, zai ce to to shi to shi to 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 shi kenan, shi kenan, shi kenan, shi kenan, shi kenan. Kai suna ta wani haddaji, ba sa binciken waɗannan abubuwan wani ɓanna suke haifarwa. Wannan tiwala da annabi ya hana mata yi, yau kuma suke yi, shine shan maganin mata da suke yi. A ce ai mace za ta ƙara ni'ima. Lallai in ta sha akwai jaraba a ciki, ita da mijin na wani lokaci, amma cututtukan da ke faruwa tattare da ita da kuma cututtukan da ke haifuwa ga shi ɗan, Allah, duk matan take amfani da maganin mata ba za ta taɓa haihuwan yaro lafiya lau ba. Ko dawo lafiya lau ko ka bi sai ka ga yaron yana da wani problem, ko dai zuciya ko ƙoda ko hanta ko ido ko ƙwaƙwalwa ko wani abu. Shi sa fa annabi ya hana ka bar mace normal yadda take, kai dai kawai ka sa ta samu kwanciyar hankali kuma ta riƙa cin abinci mai kyau, shikenan kawai ta sa yadda take. Yanzu kai miji kana son ka gwangwaje, wannan maslahan ka ce, jarababban banza, jarababban wofi. Sannan za ka cutar da lafiyanta da lafiyan ɗan da za ta haifa. Wane ya kamata a ɗauka? A bar wancan ƙwayoyin banza da wancan haɗe-haɗen iska don a kubatar da lafiyan. Ka je ka samu duk unguwar zoman duniya suna cewa wallahi in mace mai shan waɗannan magunguna ta zo haihuwa, sai mai imani ke iya ansan haihuwar, saboda ɗoyi da dagwalon da ke fitowa cikin mahaifar. Wata mai ansan haihuwa ta ce ba ta taɓa haɗuwa da dagwalon bala'i ba a duniya, ta ji waje mai ɗoyi irin A ce mai amfani da waɗannan magungunan ta zo haihuwa. Wallahi har fa in suka zo an san haihuwa su ga wannan abin, kaucewa suke yi, sai ta wulaƙanta matan. Sanda wata ta gaya man dan ɗaliba ta ce, sai nake ganin kamar ƙin abin ne, sai gashi a BBC ana hirar da wata likita tana tabbatar da haka. Suna masu faɗa su bari, su bari, su bari, su bari, sun ƙi. Sannan gashi yana haifar da matsaloli. Kaga wannan matsalolin da ake ta magana na infection, waye waye waye, wannan abin fa yake ƙara haɓaka shi fa. Allah shi ke ƙara haɓaka shi. In ka je wajen Bauchi, Gombe da sauran, zaka suna ce mashi maganin ɗa'a. Kwakwaɓe masu gaba yake fiye da dina kake tsammani. To yanzu wannan akwai maslaha na ɗan lokaci, amma akwai mafsada na dindindin. Yanzu wanne za a gabatar? Kawo da mafsada a haƙuri da maslaha. Za a ce masu maganganu irin wannan ba za su ji ba. Wasu ce wai menene? Ji ba wani ɗan garin wani abu ne za a cika kawai a sha, ko a ɗan cushe, ko ai waye ai waye. Sun gaza fahimta akwai abin da annabi ya hango wanda ku da kuke amfani da abin ku ƙidahumai ne ba ku san shi ba. An gane? Isa waɗannan kayan iskancin kamata din mai hankali ya tube ba su. Ai cin da mai gida yana da mata biyu, wance tana amfani da shi, ni ma ya kamata amfani da shi. Za a ce ke ki zama kina da hankali. Akwai sanda ta nan tana amfani da shi, lalurori za su kwantar maki da ita, ke kuma lokacin za ki ci karanki ba babbaka. An gane wannan? Kuma an faɗi waɗannan abubuwan ya fi so dubu, amma da yake akwai wasu jarrababbun malamai sai su riƙa yi masa ƙarya. Kai kuma dama jarrabanka da jarrabansu ya haɗu, to shi kenan sai ku haɗu ku yi ta jarraba. Amma waɗannan abubuwan haramun ne. Wa minha anna min usul ahli sunnati wal jama'a, malaci har ila yana da cikin usul na ahli sunna wal jama'a luzumul jama'a, shine duk rintsi ahli sunna wanda yake kan manhajin salafiya biyar rabuwa da yan uwan shi, duk rintsi. Amma yanzu a ce to alaga ta wala yanzu kuna tare sai ya zama ana zagi, ana cin mutunci, ana kaza, ya haƙuri a ta yi, an tauye man haƙƙi, an yi waye, an yi waye, ya haƙuri kaza. Duk abin da kai ka haƙura, abu ɗaya zai sa ka bari shine kaga an sauka akan manhajin. Sannan na biyu ana neman rayuwanku. To barin ka zauna da mutanen da suka bar manhaji kuma suke neman rayuwanku, to wannan mafsada ce. Yanzu wannan haɗuwan bai da amfani, maslaha ce. To dole ka bar wannan haɗuwan domin kawo da wancan babban mafsada ɗin. Kun gano wannan? Yanzu wasu da muke tare da su, da mun cije mun ce sai mun tsaya, irin su Hamza. Hamza yau shekara nawa da neman a kashe ka? Eh, bara ne? Koko shekara wancan ne? Shekara 2 kenan. Da nan shekara 2 da Hamza na kabari tintin. Kun gano wannan da kyau jama'a? Sai mu jira irin wannan mafsadan ana bin ɗaliban mu ɗaya bayan ɗaya, a buge wani, a make wani, sai mu jira sai an gama kashe kowa. Saboda akwai mafsada, gara mu ƙoƙarin kare musu daman da suke da ita nan gaba kila su gyara, da mu makale ya zama makalewan ya zama sanadiyyan musulmi ya kashe musulmi saboda abun duniya, wanda su suna da yaƙini ba za mu iya ɗaga makami a kansu ba, amma su ko sun ɗaga a kan mu fila adadin. Ka gano wannan? Manhajin ne ya sha bamban da juna. Muna bin manhaji salafi, suna bin manhaji khawariji. Kun gano wannan da kyau? Dan gashi kafin ya suma ya fita hayyacin shi, ɗaya daga cikin malaman ne yake cewa a kashe ka. Haka ne ko ba ce ba? Malami ba mai da'awa ya tsaya kan shi yana cewa ku kashe shi. Sun ɗauka sun kashe shi ne masu gaban shi. Kaga irin wannan hayaniyar, dole wannan haɗuwan ka batta don ka Da me wannan mafsada ɗin? Akwai mafsada. So in ka bari aka ta kashe mutane, ƙarshen ta in an kashe na farko hukuma ta shigo, ɓannan da zai faru na rufe wajen Allah kaɗai san yanayin shi. To gara ka ceci wurin ta hanyar kai kai me ka haƙura. Sau da idan su ya rufe, ba sa ji ba sa gani, sun ga wasu kuɗi ne wanda iyayensu ba su taɓa jin labarin irinsa ba. To sai idan su ya rufe rijib. To kaga kuna tare da jama'a, ka rabu da su fa illa ne ba. Kuna tare, wanda ya nemi ya zo ya raba ku, annabi ya ce ku kashe shi. To amma akwai kuma haɗuwan da dole sai an rabu, saboda in ba haka ba kuma in kuka yi wasa ku duka wuta za ku. Annabi ya hana saba ma shugaba, amma akwai yanayin da kuma dole sai ka saba mashi, in ba haka ba kuma wuta za ka shiga. A ranar sahabbai sun yi tafiya, annabi ya sa masa wani shugaba, kawai giyan mulki ta ja shi, ya ce a nemo wuta, itatuwa, aka haɗa ƙaton wuta, ce duk shiga. Suka ce an ƙi. Yanzu wannan saba ma shugaba ne ko ba saba ma shugaba ba ne? Amma wannan saba ma shugaban shine wajibi. An gane wannan? An taba zuwa yaƙi, Khalid shine shugaban mayaka, sai ya kamo mutanen da suka musulunta ya ce duk a kashe su, saboda sun faɗi kalma mai harshen damu. Abdullahi ɗan Umar ya ce ba zan kashe ba, kuma wanda muke tare da su ba su kashe nasu ba. Da aka dawo annabi mai faɗan ban mamaki, ya ce Allah ba ruwana da abin da ya dan ban sa shi ba. Jama'a, amma kuma saba ma shugaba ne, amma biyayyan nan zai haifar da wata mafsada babba. To sai an koya maka ya ake yi, ba kawai za ka riga aunawa da tunaninka ne da abin da kake so ko abin da baka so ba. Sai an koya maka yanda abin yake. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Yanzu akwai tawayen da idan aka yi ma shugaba matsala ne, akwai kuma tawayen da dole ma a yi mashi. To malama, kuka ce wala naral khuruj ana la'imma, ai abin lissafi ne. Idan misali kun yunkura za ku yi tawaye, nan da minti 2 za ku iya kawar da shi, ba abin da zai faru. To ya halatta ku yi in ɓannan shi ta yi yawa. Amma kuka yunkuro za ku iya shekara 30 kuna gwabza ba ku iya murƙushe shi ba, to yanzu wannan tawayen haramun ne. Yanzu abin da ake ma Bashar al-Assad a ƙasar Siriya haramun ne, har yau an kasa kawar da gwamnatin shi. Ba alheri game da wannan, ba alheri. Kun gano wannan? Akwai tawayen da bai da amfani, sannan akwai tawayen da in kuka yi kuma zai zama ba ku ne za ku ansa jagorancin ba, wasunku ne, kuma ɓannan da zo ta nunku, shi ma bai da amfani, shi ma bai halatta ba. Yanzu kaga 'yan kwanuka kaɗan aka yi aka kore gwamnatin Zainuddin bin Ali a Tunisia, amma kuma wanda ya hau karagar mulkin gara Zainul Abidin ne da shi. Yanzu kalli yadda aka yi zanga-zanga aka kori gwamnatin wa Gaddafi. Yanzu abin da ƙasan ta koma, mai amfanin abin da ya faru? Gara Gaddafi da wannan abin da ake yi, gara Saddam da abin da ake a ina. Yanzu gara Hosni Mubarak da abin da ake a Misira. Duk wannan zanga-zangan iskan na koran shugabanni ko da aka yi, ba inda koran yi amfani, ba inda yi. Don ana koran Hosni Mubarak, ba Mursi yawo ba, gara Mubarak da Mursi so miliyan 1. Kun gano wannan? Mursi ɓannan da ya ma addinin musulunci, in ka cire zamanin Fir'auna, kun fahimci wannan, ba taɓa musulunci ɓanna kamar lokacin da ya shekara 1 ko shekara 2 yana kama karya ba. Kana ganin shi da sunan musulunci, ba musulunci ba. Taimakon Shi'a da Khawarijawa da ya, Allah kaɗai san yawan shi, kuwa ku sani ba ne. So da Muslim Brothers sharri ce. So da mutane ne marasa aƙida, mutane ne marasa manufa. To da aka zo aka kori Mursi kuma, sai gangariyan ɗan iska shi kuma ya hau wannan Asisi ɗin nan. To amma ƙasar Saudiya da ta taimaka wajen kauda shi Mursi, gara wannan gangariyan ɗan iskan a duniya aƙida, don ya bar mutane suna addininsu na sunna.
Kuma ya tunkuɗe wancan ɓannan na Khawarij da Shi'a. To su abin da Saudiya suka gani kenan, gara su kori wannan su bar wannan, saboda addini ya kuɓuta. Saboda shi ya ba Shi'a ƙarfi 100%, ya ba Khawarija ƙarfi 100%, ya ba sufaye ƙarfi 100%. Shi Mursi abin da yake nan. Zamanin Mubarak shi kuma gangare ɗin iska ne, shi kuma ya ƙi ya ba Shi'a da sufaye da waɗancan. A'a, ya bar ƙasan sunna na gudana yadda yake so, yadda sunna take, amma kuma me, shi ɗan duniya ne. Sai zama 'yan iska ne kawai ke cin karansu ba baka a Misara. Shi yasa in kana son ka fahimci Misara fahimta mai kyau, a ce ka taɓa zuwa Legas ka zauna, sai a ce ka san iskancin Legas. Kuma ka taɓa zama a Kano, sai a ce ka san bid'an Kano. To ka ɗauko iskancin Legas da bid'an Kano ka haɗa wuri ɗaya, to Misara kenan. Kun gano wannan shine kwamacala kenan. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To jama'a, ga maganar nan mai kyau an ɗauko ta. To ku sa alama inda ya ce wa min haɗin nan, in mun zo karatu a gobe nan za mu tashi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.